Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. Babban labarinmu na yau za ku ji cewa shugaba Donald Trump na Amurka yana son sake komawa Saudiya a ziyararsa ta farko na wa'adin mulkinsa na biyu, kamar yadda ya yi a lokacin mulkinsa na farko. A lokacin Trump ya kulle yarjejeniya ta dala biliyan 450, kuma yanzu yana neman ƙarin hannun jari daga Saudiya wanda zai kai dala biliyan 600. Wannan yana nuna yadda dangantakar Trump da Saudiya ke da nasaba da kuɗi, siyasa da kuma kasuwanci. Trump kuma yana son kawo sauyi a siyasar Gabas ta Tsakiya, yana burin ganin Saudiya ta amince da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Amma abin tambayar a nan shine, shin ko Trump zai samu nasarar cimma burinsa na sulhu tsakanin Saudiya da Isra'ila duba da yanda rikici ya sake dagulewa a yankin? Za ku ji duka wannan, amma kafin nan ga wani kanin labaran. Donald Trump na ci gaba da yin shirin yaƙi da China, wanda yanzu haka yake ƙara ƙarfi da shirinsa na ƙarfafa dangantakar tsaro tsakanin Amurka da Japan. A cikin wannan sabon shirin, Sakataren Tsaron Amurka Pete Hegseth ya ziyarci Philippines da Japan, inda ya bayyana cewa Amurka za ta ƙara yawan sojojinta a Japan tare da kafa sabuwar hedikwatar yaƙi. Wannan matakin zai ba wa sojojin Amurka da ke Japan damar aiwatar da kai har-hare kai tsaye daga Tokyo. Wannan yana nufin Amurka tana shirin yin yaƙi da China, musamman a fannin tsaro, kuma wannan sabuwar dabarar tana ƙarfafa matsayin Japan a tsarin yaƙin Amurka da China. To bari mu fara da sharshin labari akan alaƙar Trump da Saudiyya. Akwai wata tsohuwar dabara ga sabbin shugabannin Amurka, musamman game da ziyararsu ta farko zuwa ƙasashen waje. Yawanci sukan fara ne da gaisuwa a London, watakila su yi raha a Canada, ko kuma su kai ziyara birnin Mexico. Mafi yawancin shugabannin Amurka suna bin wannan al'ada, amma banda Donald Trump. A lokacin da ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2017, ya yadda wannan tsohuwar al'ada. Ziyararsa ta farko a matsayin shugaban ƙasa ba ta kasance ga Turai ko makwabtan Amurka ba, sai dai Saudiyya. Kuma yanzu da yake sake komawa fadar White House a wa'adinsa na biyu, kowace ƙasa ce zai fara ziyarta? Saudiyya. Rahotanni sun nuna cewa Trump zai kai ziyara masarautar a watan Mayu, ziyararsa ta farko a matsayin shugaban Amurka a karo na biyu. Abin tambayar a nan shine, me yasa Saudiyya? Me yasa Trump ke komawa ga Saudiyya a duk lokacin da ya zama shugaban ƙasa, kuma me yake son cimmawa? Bari mu fara da tambaya ta ƙarshe. Shin me Trump yake son cimmawa? Idan da akwai abu guda da Trump ke son cimmawa, to kuwa shine ya kulla babbar yarjejeniya wacce za ta ɗau hankalin jama'a, kuma abin da ya samu kenan a shekarar 2017. Da saukarsa Saudiya, Trump ya samu tarba mai girman gaske, sannan ya kulla wata babbar yarjejeniya ta dala biliyan 450.
This day, I just want to thank everybody, but tremendous investments into the United States, and our military
Babbar rana ce, ina so in gode wa kowa, babban saka hannun jari a cikin Amurka da sojojinmu. Al'ummarmu tana farin ciki sosai.
community is very happy, and we want to thank you and Saudi Arabia.
Mun gode wa Saudi Arabia, dubban miliyoyin daloli sun shigo Amurka, kuma ayyuka, ayyuka, ayyuka.
But hundreds of billions of dollars of investments into the United States and jobs, jobs, jobs.
Sai dai kuma wannan karan Trump na son fiye da haka. A wannan karan Trump yana son ya ɗara kansa da kansa. Riyadh ta yi alkawarin zuba jari na dala biliyan 600 a Amurka. Eh, kun ji daidai, biliyan 600. To amma Trump bai gamsu da hakan ba, yana so ya samu tiriliyan guda. Wannan shine burinsa a wannan tafiya. Tabbas yawan kuɗin da za a zuba da kuma lokacin da za a fara aiwatar da shi na da nasaba da wasu matsaloli daban. Amma wannan ba wai batun kuɗi ba ne kawai. Hanya ce ta kasuwanci ta Trump. Baya son jirkinta diflomasiya mai cike da takardu. Yana son manyan lambobi, labaran da ke jan hankali da kuma sakamako cikin gaggawa. A shekarar 2018, Yariman Saudiyya Muhammad bin Salman ya kai ziyara zuwa fadar White House. Trump ya zo da wata taswira da ke nuna sayayyar makaman Amurka da Saudiyya ta yi.
To Saudi Arabia very soon, and that's for their protection.
Zuwa Saudiyya nan ba da daɗewa ba, kuma hakan don kariyarsu ne, amma idan ka duba a ɓangaren kuɗi, dala biliyan 3, miliyan 533, miliyan 525, wannan ba komai ba ne a gare ku.
But if you look in terms of dollars, $3 billion, $533 million, $525 million, that's peanuts to you.
Wannan shi ne salon Trump, kuma a wani ɓangaren ya dace da salon sarakunan Saudiyya.
Ba sa damuwa da diflomasiyya mai tsauri ko kuma taka-tsantsan, suna tafiya ne da salon bajinta da ya wuce kima. Haka suke yi wa Donald Trump. A Riyadh sun shimfiɗa masa jan kafet, sun sanya shi yana ji kamar wani sarki, tare da tarbar zinariya, gagarumar liyafa da rawar takuba. Trump ya ƙulla yarjejeniyoyi masu darajar biliyoyin daloli, Saudiyya kuma ta samu goyon bayan siyasa. Haka suka buga wasan a karon farko, yanzu kuma suna yin shirin zagaye na biyu. Ko da yake a gaskiya Trump ba shi kaɗai ba ne shugaban Amurka na farko da yake da kusanci da Saudiyya. Tun daga shekarar 1940, Washington tana ƙulla yarjejeniyoyi da Riyadh. Shugaba Franklin D. Roosevelt ne ya fara ƙulla irin wannan alaƙa, wato man fetur ɗin Saudiyya a madadin samun kariyar Amurka. Wannan ita ce yarjejeniyar, kuma ita ce ta tsara siyasar Gabas ta Tsakiya tsawon shekaru. Shugabannin Amurka kamar su Carter, Reagan, Bush da Obama duk sun taka rawar gani a wannan wasan. Sai dai amma alaƙa ta ɗan yi tsami lokacin mulkin Joe Biden. Biden ne ya fara ɗaukar mataki maras kyau a kan dangantakarsa da sarakunan Saudiyya, kuma bai yi nasarar gyara matsalar ba. Sai dai yanzu kuma Biden ya fita daga fadar White House kuma Donald Trump ya shigo, kuma yana son kai wannan alaƙar tasu zuwa mataki na gaba, saɓanin waɗanda suka gabace shi. Dangantakar Trump da Saudiyya ba ta tsaya kan siyasa kawai ba, tana da wata alaƙa ta sirri. Saudiyya ta taimaki surukin Donald Trump, Jared Kushner. A wa'adin mulkinsa na farko, Kushner yana daga cikin manyan masu yanke shawara a gwamnatin Trump, amma a wannan karon ya koma gefe, sai dai Saudiyya ta ba shi tallafin dala biliyan 2. Bugu da ƙari, Trump da Saudiyya suna da dangantaka mai ƙarfi ta kasuwanci. A shekarar 2024, kamfanin Trump da Larabawan Saudiyya sun sanar da shirin gina wata katafariyar husumiya ta biyu, wato wani ginin bene mai tsayi a Riyadh. Na biyu kuma, Trump yana da kyakkyawar alaƙa da LIV Golf, wato wata gasar golf da Saudiyya ke ɗaukar nauyi. Ya yabe ta sau da yawa. A shekarar 2023, LIV Golf ta sanar da haɗewa da gasar golf ta Amurka, wato PGA Tour. Trump ya matsa lamba don tabbatar da kammala wannan yarjejeniya. Don haka abin a fili yake cewa alaƙar Trump da Saudiyya ta shafi kuɗi, siyasa da kuma ɓoyayyun al'amura. Alal misali, ɗauki lamarin Jamal Khashoggi. Khashoggi ya kasance ɗan adawar Saudiyya sosai da aka kashe a ofishin jakadancin Saudiyya da ke Turkiyya. Rahotanni sun nuna cewa an kashe shi ne bisa umarnin Yarima Muhammad bin Salman. Lokacin da lamarin ya bayyana, duk ƙasashen yamma sun nesanta kansu da Saudiyya, amma banda Donald Trump.
We are going to leave nothing uncovered.
Za mu binciki komai, amma da hakan ta faru, sarki ya musanta cewa yana da masaniya a kan lamarin.
That being said, the king firmly denied any knowledge of it.
Bai da masaniya sosai, wataƙila ba dai na son shiga zuciyarsa, amma a ganina, kamar wasu 'yan ta'adda ne suka aikata hakan, to wa ya sani?
He didn't really know. Maybe, I don't want to get into his mind, but it sounded to me like maybe these could have been rogue killers. Who knows?
Sannan kuma Saudiyya tana taimakawa Trump a yunƙurinsa na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Suna taka rawa a matsayin masu shiga tsakani. Duka manya-manyan tattaunawar diflomasiyya tsakanin Amurka, Rasha da kuma Ukraine ana gudanar da su ne a Riyadh, wanda hakan yana nuna girman alaƙar su. Ko da yake Trump yana ƙaunar Saudiyya, to amma me yake sa ran cimmawa a wannan ziyarar? Yana hango mafi girman nasara ba wai kawai ta kuɗi ba, har da yarjejeniya ta lumana tsakanin Saudiyya da Isra'ila. Waɗannan ƙasashen biyu ba sa da alaƙar diflomasiyya a hukumance. Idan Trump ya samu nasarar canza hakan, zai sauya yanayin siyasar Gabas ta Tsakiya har abada. Tun a lokacin wa'adin mulkinsa na farko, Trump yana ƙoƙarin ganin hakan ta faru. A lokacin mulkinsa na farko, ya samu nasarar shawo kan wasu ƙasashen Larabawa guda huɗu sun amince da ƙasar Isra'ila. Ƙasashen sun haɗa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Bahrain, Morocco da kuma Sudan. Saudiyya kuwa dama kawai lokaci ake jira. Sai dai amma duk waɗannan sun faru ne a wa'adin mulkinsa na farko. Yanzu kuwa Gabas ta Tsakiya tana cikin tsaka mai wuya. Yaƙin Gaza yana ci gaba da ƙamari yayin da Saudiyya ke buƙatar samun cikakken tsari na samun 'yancin Falasɗinu. Don haka ba za su iya yin sulhu da Isra'ila ba a yanzu, bayan duka abin da ya faru a shekarar da ta gabata. Don haka samun sulhu zai yi matuƙar wahala a wannan lokaci. Tabbas Saudiyya za ta buƙaci wani abu a madadin wannan tiriliyan guda. To menene abin da Saudiyya ke so a yanzu?
Shin ƙarin goyon bayan soji ne, ko kuwa samun ƙarin makaman yaƙi na zamani, ko kuwa dai mallakar fasahar nukiliya ce? Nan ba da daɗewa ba za mu san amsar waɗannan tambayoyi. To yanzu kuma bayan soyayyar Trump ga Saudiyya, bari mu ga shirinsa na yaƙi da ƙasar China. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth yana ƙasar Japan, shine babban jami'in tsaron Amurka, kuma shugaba Trump ne da kansa ya tura shi. Manufar zuwansa ƙasar a bayyane take, wato shirin yin yaƙi da ƙasar China. Wannan ne karo na farko da yake ziyara a yankin Asiya a matsayinsa na sakataren tsaron Amurka. Matakin farko na ziyararsa shine Philippines, inda ya bayyana cikakken goyon bayan Amurka ga Manila. Amurka da Philippines suna ƙarfafa dangantakarsu, duk ƙasashen biyu suna ganin China a matsayin barazana. Duk da haka, abubuwan da suka faru a Manila sun kasance cikin nutsuwa ne. An gudanar da tarukan manema labarai biyu, amma babu wani sabon abu mai girma. Kamar yadda aka saba a diflomasiyya, ana yin maganar tsaron yankin Indo-Pacific, an ambaci buƙatar kiyaye halin da ake ciki. Sannan an yi yarjejeniya kan ƙarfafa kariyar yankin. An ambaci China sau ɗaya ne kawai, kuma ba a ambaci maganar Taiwan ba. Bayan Manila, Hegseth ya wuce ƙasar Japan, kuma nan ne maganarsa ta sauya gaba ɗaya. A birnin Tokyo ya yi wata babbar sanarwa, wato Amurka za ta sake jaddada jajircewarta ga Japan. Za ta ƙara yawan sojojinta a Japan. Za a kafa wata sabuwar hedikwatar yaƙi a Japan. Saurari abin da yake cewa.
America's warriors stand shoulder to shoulder every day with their Japan Self-Defense Force counterparts.
Sojojin Amurka suna aiki tare da rundunar tsaron ƙasar Japan a kowace rana.
Our forces operate and train together across all domains to uphold deterrence.
Mun haɗa gwiwa a kowane fanni domin ƙarfafa kariyar yankin. Amurka da Japan sun tsaya tare da fuskantar matsin lamba da barazana ga gwamnatin 'yan gurguzu ta China da ke haddasawa.
America and Japan stand firmly together in the face of aggressive and coercive actions by the Communist Chinese.
Saboda haka ina mai sanar da ku cewa ma'aikatar tsaro ta Amurka ta fara da mataki na farko na sabunta rundunar sojojinta a Japan zuwa hedikwatar yanki mai cikakken iko.
And with that, I want to announce that the Defense Department has started phase one of upgrading U.S. Forces Japan to a joint force headquarters.
Hegseth ya kira China da barazana, kuma ya faɗi hakan ne a birnin Tokyo na Japan. A fili yake cewa Trump na mayar da hankali sosai kan Japan. Tambayar a nan ita ce, ko menene ma'anar wannan hedikwatar yaƙi? A halin yanzu, Amurka na da sojoji sama da 55,000 a Japan. Wannan shine mafi girman yawan sojojin Amurka da ke zaune a wata ƙasar a ƙasar waje. Waɗannan sojoji suna da sansanoni takwas manya a Japan, amma jimillar wuraren da sojojin Amurka ke amfani da su a ƙasar sun kai 120. Dukansu suna ƙarƙashin wata runduna da ake kira da Rundunar Sojin Amurka da ke Japan. Wannan rundunar na aiki ne ƙarƙashin umarnin Kwamandan Indo-Pacific na Amurka, kuma tana kula da shirin ayyukan yaƙi da tsarin mulki na sojojin Amurka da ke Japan. Yanzu za a fara baiwa wannan rundunar ikon fara kai hare-hare, amma ko me hakan ke nufi? Da farko dai, sojojin Amurka da ke Japan suna horar da sojojin Japan ne kawai, ba a ba su damar kai farmaki ba, amma yanzu an ba su damar aiwatar da yin yaƙi kai tsaye. Saurari abin da Hegseth yake cewa.
This also means reorganizing U.S.
Wannan yana nufin sake tsara rundunar sojojin Amurka a Japan zuwa hedikwatar yaƙi, tare da ƙara yawan jami'anta da ba da iko da ake buƙata domin aiwatar da sabbin ayyuka.
Forces Japan into a warfighting headquarters, increasing its staff and giving its commander the authorities needed to accomplish new missions.
A matsayina na shugaban rundunar, ni da Japan muna son zaman lafiya, amma kamar yadda taken rundunar ta farko yake cewa, wanda ke fatan zaman lafiya dole ya shirya wa yaƙi, dole mu kasance cikin shiri.
As I mentioned in our meeting, America and Japan we seek peace. But as my first platoon motto said, those who long for peace must prepare for war. We must be prepared.
Hegseth ya bayyana ƙarara cewa Amurka da Japan na shirin yin yaƙi. Wannan jawabi ya kwantar da hankalin shugabannin Tokyo. Ko me yasa na ce haka? Ko menene damuwar Tokyo? Amsar ita ce maganganun Donald Trump. A farkon wannan watan, Trump yana da shirin da ya sha bamban da wanda yake yi yanzu. Ya so rushe yarjejeniyar tsaro tsakanin Amurka da Japan. Wannan yarjejeniya an rattaba mata hannu tun a shekarar 1960. Tana baiwa Amurka damar gina sansanonin soji a ƙasar Japan. Ita ce tushen dabarun yaƙin Amurka a yankin Indo-Pacific. Japan na dogaro da Amurka ne don samun tsaronta. A haƙiƙanin gaskiya, Japan ba ta da sojojinta na kanta. Abin da suke da shi shine rundunar tsaro ta kai da kai. Amma sun daɗe suna ƙulla yarjejeniya da Amurka, yarjejeniyar da ta wanzu tsawon shekaru 75. Sai gashi kuma Donald Trump ya so rushe wannan yarjejeniya. Ya ce bai kamata Amurka ta kare Japan ba, domin kuwa Japan ba ta bayar da tabbacin tsaro ga Amurka. A wani ɓangaren wannan maganar tasa gaskiya ce, Amurka tana matsayin mai gadin Japan, amma ba tare da ta amfani da irin wannan kariya daga Japan ba. Sai dai duk da haka Tokyo ba a banza take samun wannan ba. Japan tana biyan kuɗi kusan dala biliyan 2 kowace shekara don samun kariya daga Amurka. Wannan kuɗin yana rufawa Amurka kuɗin aiki da zamantakewar sojojinta a Japan. Amurka tana da tsadar tsaro, amma akwai ƙarin fa'ida ga Amurka. Wannan yarjejeniyar tana baiwa Amurka damar samun muhimman wuraren soji a Japan. A kusan duka tsibiran da ke da matsayi na ƙulla dabarun yaƙi a Japan, to akwai wuraren sojin Amurka a wajen. Misali tsibirin Okinawa wanda ya fi kusa da Taiwan, a nan ne sansanin sojin Amurka mafi girma a yankin Indo-Pacific yake. Don haka yana da ma'ana a ce Amurka tana kallon Japan a matsayin abokiyar hulɗa mai muhimmanci. Trump ya san da wannan. Yana ƙoƙarin tilasta Japan don ta amince da wata yarjejeniya mafi alfanu ga Amurka. Wannan salon ciniki ne na irin attajirai masu sayen gida. Sai dai amma hakan yana da illoli, saboda rushewar yarjejeniyar tsaro da Japan babbar koma baya ce ga Amurka. Ba za a iya kammala dabarun yaƙin Amurka kan China ba ba tare da Japan ba. Ziyarar Pete Hegseth ita ce shaidar cewa Amurka ta gano wannan sirrin. Yanzu suna ɗaukar mataki na gina sabuwar hedikwatar yaƙi da ƙarin sojoji a yankin. Don haka yanzu babu magana cewa Trump zai janye Japan daga lissafinsa. Kada ku manta ku yi mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun wasu labaran duniyar da zarar sun faru. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗu a wata sabuwar bidiyon.